Masu sauraron mu, kamar yadda muka kawo muku tattaunawa da wasu bayan Allah da suke tuhumar wani ya maɗiyarsu fyaɗe, inda ya musu riga malam masallaci ya garzaya ya kai su kotu, inda muka alƙawalanta muku za mu kawo muku cikon ba'asin. Yau ma cikin iyawar Allah mun samu garzayawa a kotun domin kawo muku abun da ya faru a wurin.
To ya kike da ita wannan yarinya wadda kuke tuhuma cewa wani ya mata fyaɗe?
Wannan yarinya ɗiyata ce.
Baiwar Allah, tun lokacin da muka saki tattaunawa da wannan yarinyar da kuma yayanta da aka yi na tuhumar wani da kuke ya mata fyaɗe, bayan kuma ya mata fyaɗe ya garzaya ya kai ƙarar ku a kotu na cewa kun ci masa mutunci, kun ɓata mashi suna, har aka sa maku ranar yau wadda za a shiga kotun na wannan ƙarar ku da ya kawo. To ga shi mun zo a kotu, ya aka kaya?
Mun je gaskiya an ce mu gabata kotu 8:30, tun ma kamin 8:30 mun gabata, ko da mun ka je sai ba mu mun ka yi jira ne har alƙali ya zo ya tada mu, wanda ya kai mu ƙara bai zo ba. Alƙali yanzu shine ya ce bari a ɗaga shari'a har nan da 20 ga wata, kenan an ƙara sati guda.
To shi kenan wanda ya kawo ƙara bai halarci kotun ba kenan.
Lallai bai halatta ba.
To shi lauyan da ita wannan baiwa Allah ta turo maku fa ya taho?
Ya taho, gaskiya ya yi iyakar ƙoƙarin shi, Allah ya saka da alkhairi.
To shi me ya ce maku lauyan bayan an ce an sake ɗagawa?
Ya ce za a je police station a ji shin su sun yi wani abu a kai, sun yi mai da abun serious. In sun mai da abun serious za a takarda a sa binciken shi.
Da ƙarshe kuma me za ki ce?
Ƙarshe gaskiya muna godiya da 'yan uwanmu musulmai, domin wagga mata ba mu ma santa ba, amma ta dai nuna gwaninta ta keto mana haƙƙinmu bisa ga wannan yaudara. Ina asibiti sati na 10, na dawo na isko wannan aiki, gani da yarinya zaune ba mu ma gama jinya ba, yanzu haka Monday za mu ƙara komawa. Kaga ko yanzu da an bar mu mu ɗai ba mu iya huɓɓasa, amma tun gashi an ƙarfafa mana, an nuna mana musulmai ne ko ba mu da za a taimake mu. To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Ubangiji Allah shi ƙara ɗaukaka.
Ita ma yarinyar da wannan lamari ya faru da ita mun samu zantawa da ita kamar haka.
Na gode ma Allah da wanda ya alake ni, wanda suka taimaka aka kato man 'yanci na.
Da ƙarshe me kike buƙata yanzu a wannan kotun da an ka zo?
A bi ma 'yanci na, a hukunta shi daidai hukunta, a taimaka mana.
To muna godiya da wannan lokaci da kika bamu muka tattauna da ke.
Mun gode.
Ƙarshen rahoton kenan daga Zamfara, Anas Ahmad Kobi Zanzaro.